وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 11 ga watan Sha'aban, wata na takwas daga cikin watannin musulunci, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. In ci gaba da karatunmu na littafin Al-Aqidatul Wasitiyya, littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sharhin Muhammad ibn Salih al-Usaimin. Muna cikin magana akan sifohin Allah. Wajibi ne sifanta Allah da duk sifar da ya sifanta kai ne da ita ko manzon Allah ya sifanta shi da ita. Daga cikin sifohi waɗanda Allah ya sifanta kai ne da su, akwai waɗannan sifohin da muke magana: al-ghadab was-sukhut wal karahiyatu wal bughd. Waɗannan sifohi guda huɗu. To, kanto aya ta farko wadda malam ya kawo: wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. To, dangane da wannan aya, mala ya ce akwai iskali a cikin wagga aya, saboda kashin kai ba kafirci ba ne, kuma ƙa'ida ta Ahlus sunna wal jama'a babu wanda ke dawama wuta in ba kafiri ba. Kashin kai kuma ba a sa cikin kafirci. To shine malam ya kawo amsoshi guda shidda dangane da wannan matsala. Mun karanta amsa ta farko. Mun karanta amsa ta farko cewa abin da ake nufi da shi, wato kafiri idan ya kashe mumini, kafiri idan ya kashe mumini zai dawama cikin wutar jahannama. To, wannan amsa malam bai gamsu da ita ba. Yace ai kafiri ko ya yi kashin kai ko bai kashin kai ba zai dawama wuta, kamar yadda ayoyi da hadisai suka tabbatar. Kaga babu fa'ida a ce wanda ya kashe mumini kuma ana nuhin kahiri zai dawama wuta. Ai da ma kahircin shi ke dawamar da shi wuta, ba kashin kai ba. Wajahi na biyu, cewa ana nuhin wanda ya halitta kashin kai. Wannan shi ma ba a gamsu da shi ba, saboda wanda ya halitta kashin kai ko kowa ba a ya zan kafiri. In ko ya zan kafiri, ya tabbata dawama shi cikin wuta, ba sai ya kashe kowa ba. Amsa ta uku, aka ce wannan jumla tana bisa ga ƙaddarawa sharaɗi, ma'ana wannan shi a sakamakon shi in jazahu, in Allah zai mai sakamakon. To shi ma a game da wannan, shi ma akwai nazari a cikin wannan, akwai nazari a cikin wannan shi ma, cewa shi a sakamako ne in an yi, in Allah ya mai sakamakon. To in Allah ya mai sakamako zai dawo mai wuta kenan, kuma gashi ba kafiri ba, hayyo dai iskalin yana nan kenan. To waɗanga wajahohi guda uku babu wadda ta tsira, babu amsar da ta tsira cikin amsoshin ga guda uku wadda ake karɓa a dogara gare da. Malam ya ce to alwajahur rabi ko sai wajahi na huɗu, wato anna hadha sababun, wannan sababi ne, ma'ana kashin kai bai dawwamarwa wuta.
Tunda ba kafirci ba ne, amma yana iya zama musabbabin kafirci. Shi ko kafirci yana sababantar da dawama wuta, sababi ne. Lakin idza wujida mani'un lam yanfuz sababu. Sai dai in an ka samu mani'i, to sababin bai zarcewa. In an samu mani'i, wato kashin kai yana sabbabantar da shiga wuta da kuma dawwama a cikin wutar, amma kuma akwai wani mani'i da yake iya samu wanda zai hana wannan. Misali, kama ta ƙolo alƙarabatu sababan lil irs, kana cewa zumunta musabbabin gado ce. Cikin asbabul irs kun ga akwai wato alƙaraba. To tana cikin sababban irs. To idan aka samu ƙaraba, fa idza kana alqaribu raqiqan, sai dan uwan nan shi ya haihe shi, kowa ne na ko kane ne, amma kuma bawa ne, kaga bauta ta gitta. To idan ya kasance haka, lam yaris, ba zai gado ba. Kaga an samu sababul irsi, amma kuma mani'ul irsi ya gitta, saboda haka sai ya gudda gadon, mani'i ya hana. Lam yaris li wujudil mani'i, ba zai gado ba saboda samun mani'i, wa huwa riqu, shine bauta. Bauta ko gado ne, amma sai kashe shi da gangan. Kaga kashin kai, wanda ka kashe kana gadon shi zai hana maka gado. To duka waɗanga mawani ne waɗanda suke iya hana a gado. Ko kuma an ka samu al'imbihamu fil mauti, ruhuwa ga mutuwa, ba a san wa ya fara mutuwa ba, wuri guda ɗaki ya ruhe da su, ko da aka tono duk sun mutu, wa zai gadi wani cikin su? Kaga duk ɗan uwa na wa da ƙane na, ko ɗa da uba ne, kowa na gadon wani. To amma yanzu mani'i ya hana, shine ruhuwan wanda ya fara mutuwa, don ba san wa ya fara mutuwa ba, balle gadi wani. To irin wato su ne ake cewa ga sababi amma kuma mani'i ya zo ya gita. To qulu hadha al-fi'lu sababun lil khuludi, sai wanga aiki na kashin kai, kashin mumini da gangan, kashe mumini da gangan sababi ne ga dawama wuta. Amma wa idza kana alfa'ilu mu'minan, idan mai wannan kashin kan ya zama mumini, mumini ne ya kashe mumini, fala ya khaludu fin nari, ba zai dawama cikin wuta ba, saboda ya hana. Menene mani'in? Zama ne mumini, mumini ko bai dawama wuta, bai dawama wuta. Malati walakin yaridu alaina al-ishkal min wajhin akhar. Sai da wannan akwai wani iskali wanda ke tuzgowa gare mu, har yanzu akwai sauran iskali. Menene iskali din? Wa huwa mal fa'idatu min hadha al-wa'idi. To me a fa'idar wanga kyacen? In dai an san mani'i na iya zuwa ya hana, to me a fa'idar kyacen? Nan ne iskalin yake. Mala ya ce to amsa bana qulu, sai mu ce alfa'idatu anna al-insana alladhi yaqtulu mu'minan muta'ammidan qad fa'ala as-sababa alladhi yakhludu bihi fi an-nari. Sai mu ce wato mutumin da ya kashe mumini yana mai daganganci ga kashe shi, da gangan ya kashe shi, to ya aikata sababin da ka sa a dawwama wuta. Qad fa'ala as-sababa alladhi yukhliduhu yakhludu bihi fi nar, ya aikata sababin da yake iya dawama cikin wuta saboda shi. To wa hina idhin yakunu wujudul mani'i, to ya aikata abin da yake ma sababin dawwama wuta, to wato mani'in da aka ce ya zo ya hana na zama ne mumini, to shi mani'in nan in dai har wannan yana zama sababin dawwama wuta, kashin kai, mumini ya kashe mumini, to har tabbata, to wa hina idan yakunu wujudul mani'i muhtamilan, wato samuwar mani'i Yakan iya kasancewa muhtamalan, abin da ake iya kaddara samuwar shi. Muhtamalan, samuwan mani'in nan ba dole ba ne, amma ana iya kaddara ɗaukuwar samuwan mani'in. Qad yujadu wa qad la yujad. Shi mani'in nan akan iya samun shi, kuma yakan yi bai zan ba a same shi ba. To fa huwa ala khatarin jiddan, kenan wanda ya kashe mumini yana kan haɗari ƙwarai, don da ake iya ɗauka yana ya zan babu. Ba imani ba ne ake gani zai hana shi dawama wuta? To ai wannan imanin yana iya rasuwa ya zan babu shi. Saboda wali hadha qala an-nabiyyu, saboda haka annabi ya ce lan yazal al-mu'minu fi fashatin min dinihi ma lam yusib daman haraman, fa idza asaba daman haraman, wal iyad billah, fa innahu qad yadiqu bi dinihi hatta yakhruja minhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato mumini yana cikin lilwanci ga addinin shi, yana cikin faɗaɗa ga addinin shi, yana cikin lilwanci, yana cikin yalwa, yana cikin addinin shi tsamo tsamo, cikin faɗin musulunci. Malam yusib daman haraman, in dai bai yi kashin kai ba. Malam yusib daman haraman, muddin bai samu jini wanda an haram ba, ma'ana muddin bai kashin kai ba, ya kashe mumini ba. Amma fa za a saba daman haraman, in mumini ya samu jini wanda an na haram ya kashe mumini, wal iyaz billah, Allah ba mu kariya, fa innahu qad yadiqu bi dinihi, yana kukuntawa ga addinin shi, hatta ya kharuja minhu, har ya hita daga addinin. Kaga yana iya zama sababin hita shi daga addinin. To mi amma ne inda aka sa ran samun shi kuma ana ba same shi ba, shine imani. To imani yana iya rasa shi. Kaga babu mani kenan in ya rasa imanin. Kuma wannan kashin kan yana iya zama musabbabin ya rasa imanin, ya dawo kafiri. In ya dawo kafiri, kaga babu abin da ke hana shi dawama wuta. Wa ala hadha, to bisa ga kaddara wannan, game da wannan amsa ta huɗu, mala ya ce fa yakunu alwa'idu huna bi itibari al-ma'ali. Yanzu wanga kyacen da Allah yayi ta lura da yadda al'amarin zai kai shi na ba lura da abin da ya faru na kashin ba. A'a, mi kashin zai iya kai gare kashin kan nan na mumini zai iya kai shi ga kahirci, zai iya kai shi ga rasa addinin shi. To abin da zai zo baya, abin da zai zo bayan kashin nan, ma'al, makoma, ni an makomar wanda ya yi kashin kai da gangan ya kashe mumini, ƙarshenta yana iya rasa imanin shi. In ko ya rasa imanin shi, zai dawama wuta. Li'annahu yukhsha an yakuna hadha al-qatlu sababan likufrihi, saboda ana ji mai tsoron wannan kashin kan da yayi ya kashe mumini yana iya zama sababi ga ainihin kahirtar shi. Wal kufru sababun litakhlid bin nari, gashi ko kahirci musabbabi ne ga dawamarwa wuta. To kaga ga amsa ta huɗu ta yi waɗancan amsoshin guda uku da aka ba da rashin matsala. To malam ya ce alwajhul khamis, mai tsallake ko? To kunu fi hadhihi al-ayati ala hadha at-taqdiri zikru sababi. To kasance a cikin wannan aya bisa ga wagga kaddarawa wa eh Aha. To wa ala hadha fa yakunu al-wa'id huna bi itibari al-ma'ali li'annahu yukhsha an yakuna hadha al-qatl sababan li kufrihi wa hina idhin yamutu ala al-kufri fa yakhludu. Wato mala ya ce saboda ana jin tsoro an yakuna hadha al-qatl, wannan kashin kan da yayi na kashe mumini da yayi, Ana ji mai tsoron ya zama sababan li kufrihi, musabbabin kafircin shi. In ko ya zama musabbabin kafircin shi, wa hina idhin yamutu alal kufri, sai ya mutu akan kafirci, fa ya khaludu, sai ya dawama cikin wuta. To fa yakunu fi hadhihi al-aya, mala ya ce sai ya kasance a cikin wagga aya, ala hadha taqdir, bisa ga wannan kaddarawa. To a cikin wagga aya akwai mi? Zikiru sababi sababi, ambaton sababin musabbabi. Mi ya sabbabantar mai da kafirci? Kashin kai. Sai aka ambaci kashin kan cewa zai dawo mutu saboda shi, amma ana nuhin abin da kashin kan nan zai sabbabantarwa shine kafirci. Falqatalu amdan sabab an yamuta al-insanu alal kufri. Kashin kai, mutum ya kashe mumini da gangan, wato yana iya kasancewa sababi ga mutum ya mutu akan kafirci. Kun gane ko? Kashe musulmi da gangan yana iya zama musabbabin mutum ya zama kafiri kuma ya mutu akan kafircin. Wal kufru sababan litakhalid fi nari, shi ko kafirci musabbabi ne ga dawwama a cikin wuta. To sai an ka ambaci sababu sababi din maimakon sababin, sai an ka ambaci sababu sababi. Yanzu mi a sababin dawama wuta? Kafirci. Amma kashin kai shi ko sababin kafircin ne. Kaga kashin kai sababu sababi ne, to sai an ka ambaci sababu sababi. Mala ya ce wa azunnu hadha idza ta'ammalahu al-insanu yajidu annahu laysa fihi ishkalun. Malam ya ce ina zaton wannan idan mutum ya lura da shi, ya aje hankalin shi ya lura, yajidu zai samu annahu laysa fihi ishkalun, babu wani matsala a ciki, ba iskali. Sai samu wannan bai da wani iskali. Lalle abu ne wanda asanan ne, kafirci sababin dawama wuta ne. Kuma wanda asanan ne, kashin kai da gangan yana iya sababantar da kafircin. Mutum ya mutu yana kafiri, kaga zai dawama wuta. Malai ce to ina zaton wannan in mutum ya lura da shi zai gano cewa babu wani iskali a ciki. Sai alwajhul khamis, wajahi na biyar, amsa ta biyar, annal murada bil khulud al muqthu at tawil. Ba ana nuhin al khulud, ba ana nuhin dindindin ba. An gane ko? Annal murada bil khuludi, abin nuhi da khuludi a nan ana nuhin al muqthu tawilu, zama mai tsawo, ba zama dindindin ba, zama mai tsawo shi aka nuhi da al-khulud nan. Walaysa al-muradu bihi al-muqsud da'im, ba ana nuhin zaman dindindin ba, kamar yadda kafiri ka zama dindindin cikin wuta. To nan ba ana nuhin zaman dindindin ba. Dan me? Li'anna al-lughata al-arabiyyata yutlaqu fiha al-khulud ala al-muqsud tawil. Saboda lugar larabci ana itlaqin khuludi, a ambaci khuludi, amma ana nuhi a sakar da shi alal muqsud tawili, akan dogon zama wanda za a daɗe, sai a ambace shi al-khulud, sai a yi itlaqin khulud gare shi, amma ana nuhin al-muqsud tawil. Lugar larabcin tana ɗauka haka. Kama yuqalu fulanun khalidun fil habasi wal habsu laysa bida'imin. Cewa ne mai dawwama ne a cikin ɗauri, kila an yi mai ɗauri sai a ce rai da rai, sai a ce ɗaurin dindindin. Kaga ai babu ɗaurin dindindin, saboda habsi ɗauri zaman gidan yari ba ya zama dindindin. In mutum dai mutuwa zai yi, kaga zama habsi ɗauri ya ƙare. Saboda haka ana iya cewa dai fulanun khalidun fil habsi, ya wannan mai dawwama ne a cikin ɗauri, ɗaurin rai da rai an kai mai, sai a ce ɗaurin dindindin an kai mai, amma ana nufin ɗaurin rai da rai, ba zama na dindindin ɗaure ba, a ɗaurin rai da rai. Kaga da ya mutu shikenan. Sannan ko bai mutu ba ai ana iya mai abuwa, ko an ɗaure shi rai da rai, To ko bai mutu ba, in ya mutu ɗauri ya ƙare, ko bai mutu ba ana iya zuwa a yi mai afuwa, irin afuwar da aka yi ga 'yan gidan yari. Ya shekara kaza sai a zo a hitar da shi. Wal habsu laysa bida'imin, shi ko ɗauri bai zama dindindin, bai zama dawwame. Wa yaquluna fulanun khalidun khuludal jibali. Idan mutum ya daɗe cikin sarauta ko cikin wani abu, sai a ce khalidun khuludal jibali. Din ya zauna da nuhin ya zauna lokaci mai tsawo kamar zaman duwatsu. Ai to zaman duwatsu ba na dindindin na ba. Saboda me? Wa ma'lumu anna aljibala yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafa. Ai duwatsu ba dawama za su yi ba. An gane ko? Komi komi gushewa zai yi. Duwatsu ba dawama za su yi ba. Saboda Allah ya ce, wataral jibala tahsibuha jamidatan wa hiya tamurru sahabi. Eh? Wallahi allazi atqana kull shay. Aikin Allah kenan. Kaga ba zai bar su ba haka nan da suke. Kai kana zaton in ka ga duci sai ka zaci cewa haka nan zai zama har abada. Kakanninka, kakannin kakanninka ko da suka tashi haka suka gane shi. Saboda haka za ka yi zaton da cewa nan yake dindindin har abada yana nan. Amma kuma ina? Wa ma'lumun anna aljibala, abin sani duwatsu, yansifuha rabbi, wato Ubangiji na na sheƙe su. Eh? Nasfa sheƙewa. Fa yazaraha, sai Allah ya barta ƙa'an faƙo safsafan daidaitacce. Allah sheƙe duwatsun yake yi. Eh? Wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahabi. Sai ga iska na ɗaukar ta kamar da iska ka ɗaukar girgije. Haka za ka ga duwatsun suna ta ya su logaye sai su game da ƙasa, sai su lale bai guda. Saboda ita ƙasa za ta zama bai guda, la tara fiha iwajan wala amta. To duwatsun haka za su lale ga ƙasa. Ashe kaga duwatsu, in an ce fulanun khalidun khuludal jibali, ai wagga ba dawama bace. Saboda duwatsun ba dawama za su yi ba, gudda su Allah zai yi. Don haka lugar Larabci tana ɗaukar kalmar khuludu ba ga zaman dindindin har abada ba. To muna iya ɗauka haka. Wa hadha aidan jawabun sahlun. Mala ya ce wagga amsa, amsa ce mai sauƙi. Jawabun sahal. La yahtaju ila ta'abin, bai buƙatar wata wahala. Fa naqulu, sai mu ce, inna Allah azza wa jalla lam yadhkur at-ta'abida. To ai Allah bai ambaci ta'abidi ba. Innal ladzina kafaru min ahli al-kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada. Kaga sai Allah ya zo da abadan ko? Wannan khalidina sai ya nuna ta dindindin da. Amma nan da Allah ya ambaci khuludi bai ce dindindin ba. Lam yaqul khalidan fiha abadan, bal qala khalidan fiha kawai. Kun gane ko? Khalidan fiha ɗaya ce. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, bai ce abadan ba. To tunda ba a ce abadan ba, to wannan khalidan yana iya ɗaukar ba na dawama ba ne, na daɗewa ne. Zai shiga cikin wuta ya daɗe, ya daɗe cikin wuta kamin ainihin ya samu Allah ya fitar da shi. Wal ma'ana, abin da an ma'ana, annahu makisun mukusan tawila, zai zauna cikin wuta zama wanda yake mai tsawo, shine abin nuhi nan. Malaci alwajhu sadisu, sai wajahi na shidda. Kun ji wajahi na huɗu da na uku duka suna karbuwa, amma wanga na biyar ɗin ga shi yafi kowane karbuwa. An gane ko? Na huɗu yana nuna dawwama kashin kai sababin sababi ne, sababin kahirci ne, kahirci sai a sababin dawwama. Don haka aya ta ambaci mi sababu sababi, wajahi na huɗu kenan. Wajahi na biyar, a'a, ba ana nuhin khuludi na dindindin ba, ana nuhin zama mai tsawo.
Wajahi na biyar kenan. To waɗanga wajahi da na biyar ɗin ga da na huɗu su ne mafi gamsarwa, an yi gamsuwa da su. Malati alwajahu sadis, wajahi na shidda, shi an wajahi na ƙarshe, an yi ƙala, a ce inna hadha min babil wa'idi, wannan cikin babin ƙyace yake, shi ko wa'idi ana iya saba mishi. An gane ko? Alwa'adu abba aso a saba ma duk mutumin ƙwarai, ko ba Allah ba bai saba ma wa'adu, amma shi Allah la yukhliful mi'ad, bai saba alƙawari shi. To wa'idi ne, wal wa'idu yajizu ikhlafuhu, shi ko wa'idi yana halitta saba mishi, rashin cika shi. In ka ce ina ma kaza, wanda abin nan ba na ƙwarai ba, ai abin da akkarinci gare ka rashin aikata wannan abin. Ina baɗe kamari, me akkarinci? Rashin baɗe shi mari. In ka saba ba kai laihi ba. To amma ce baka 100,000, wa'adu ne kai, in baka cika ba kai laifi, ka saba alƙawari. Wancan ko wa'idi ne, wa'idi kuma ana iya saba shi, kuma saba shi karinci ne. Li'anna intiqala min al-adali, li'annahu intiqalun min al-adali ila al-ƙarami, saboda ma wa'idi ciranta ne daga adalci zuwa ga karimci. In mutum ya yi abin da daidai a yi mai hukunci, kuma kau da kai daga hukuncin da za a yi mishi, to adalci a yi mai wannan hukunci din. To in ba an kai mai karimci, an ka kau da kai daga hukuncin, kaga karimci aka yi, an ciranta daga adalci zuwa karimci. Abinda a adalci ya yi laihin da aka sa cuta ya kashin kai, amma kuma saboda karimcin Allah sai yana iya saba ma wannan wa'idi din, sai zan bai sa shi wuta yadda wama ciki ba. Wal intiqalu min al adli ila al ƙarami karamun wa sana'un, wato ciranta daga adalci, cewa kai a yi maka sakamako daidai da aikinka, wanda yake shine adalci. To ciranta adalci ilal ƙarami, zuwa ga karimci, a zo a kyautata maka, a yahi aikinka, a kawai da kai gare shi, to karamun karimci ne. Ciran adalci zuwa ga karimci karimci ne. Wa sana'un, kuma yabo ne, abin yabo ne. Wa anshadu alaihi qawla sha'ir, sun karera magana wani mawaki yake cewa: wa inni wa in aw'adtuhu aw wa'adtuhu la mukhlifu mi'adi wa munjizu maw'idi. Wa inni wa in aw'adtuhu aw wa'adtuhu la mukhlifu i'adi wa munjizu maw'idi. Yace wa inni ni, yana nuna irin karimcin da ke gare shi. Wa in au'attuhu, in ni kace shi, ni kace shi ga laihin shi cewa aw wa'adtuhu, ko ni mai alƙawalin alkhairin da zan yi mai, in alƙawalin alkhairi, wa'adu, an gane ko? Alƙawalin alkhairi, to la mukhlifu i'adi, mai saba maƙyace na wancan alƙawalin da ne mai na sharri zan saba mishi, abinda nace zan yi mai ba zan yi mai ba. Amma wa mun juzu mau'idi, alƙawali na kan da ne, in ne alƙawalin zan bashi kyauta, zan yi mai abu kaza na ƙwarai, to ni mai zartar da shi nake, ban sabawa. Kaga yana bayyana irin karimcin da ke gare shi. In yayi alƙawali na cuta, yayi wa'adu, yayi ƙyace, to mai saba ma wannan wa'idu din ne. Amma in yayi wa'adu, to wa'adu din ne yake, alƙawalin alkhairi cika shi yake yi. An gane ko? To saba ma alƙawalin da ba na alkhairi ba ƙyace karimci ne, amma saba ma alƙawalin alkhairi lu'umi ne, lu'um ne, lalaci ne. Kai alƙawali ka saba lalaci ne. Kai alƙawalin alkhairi baka cika ba lalaci ne. Ma'ana mala ya ce au atuhu bil uquba, in ni ƙyace shi da wata uquba zan yi mai kaza. An gane ko? To ina saba ma wannan kyacen da na yi, sai zan ban yi mishi wannan abin da nace zan yi mai ba. Wa wa'adtuhu bi sawabi, ni yi mai alƙawali da bashi lada, nace zan bashi kaza, wani abu na alkhairi da ni mai alƙawalin zan bashi, to la mukhlifu i'adi, mai saba maƙyace na ne, ni mai saba maƙyacen da na yi ne.
Wannan alƙawalin da ni ne mai uquba, mai saba mishi ne ya zan ban cika shi ba. Wa munjizu mau'idi, kuma mai taƙaice alƙawalina na ƙwarai, alƙawalin da ni mai na alkhairi, to mai zartar da wannan alƙawalin nake, ban saba mishi. Kaga mutumin ƙwarai mai karimci, in yayi ƙyace ga abin da ba na ƙwarai ba, yakan saba ya zan bai yi wannan abin ba. Amma in yayi alƙawali na alkhairi bai sabawa, zai cika alƙawalin. Misali, malam ya ce wa anta idza qulta limnika wallahi in zahabta ila suqi la adrabannaka bi hadha al'asa. Sai ka ce ma ɗanka, wallahi in ka je kasuwa yau sai na zane ka, sai na zane ka da wannan sandar. Ga sanda, sai na buga ma ita in ka tai kasuwa yau. Summa zahaba ila suqi, sai aka yi harshen arziki kuma ya tai kasuwa. Ai daidai da ɗan yau sai ta yi. Falaja lokacin da ya dawo, ba ka ga ƙyacenka na nan ba, ka ce sai ka mai geza, to ya dawo, darabta hu biya dika, sai ka sa hannunka ka ɗan buge shi. Fa hadha al-iqabu ahwanu ala ibnika, wagga uquba ƴar ƙarama ce ga ɗanka, ta yi sauƙi bisa ga kalima mai sanda, ta yi sauƙi. Fa wa'ada Allahu, in Allah ya ƙyace mutum, azza wa jalla, ya ƙyace alƙatila wanda ya yi kashi, ya hadal wa'idi, da wannan ƙyacen cewa zai dawwama cikin wuta. To in Allah ya ƙyace wanda ya kashin kai, ya kashe mumini da gangan, cewa zai dawwama wuta. Summa afa anhu fa hadha karamun, sannan ya zo mai afuwa, to wannan karimci na Allah yi. To sai a ɗauke shi cewa wannan babin wa'idi ne, kuma wa'idi ana iya saba shi. Don haka Allah na iya saba wannan wa'id, alƙawali na alkhairi Allah bai sabawa, wanga kici Allah na iya sabawa. Walakin hadha fil haqiqati fihi shay'un. Malace to amma wannan in mun hukuma ga haƙiƙa ne, akwai wani abu a ciki, shi ma akwai abin nazari a ciki. Minan nazari dan li'annana naqulu inna fadhal wa'ida, sai mu ce to in Allah ya zartar da wancan kyacen wa kyace da ya, to in ya zartarwa yana iya kin zartarwa, to in ya zartarwa kaga an samu matsala. Fal iskalu baqin, don haka dai matsalar nan tana nan ta iskali kenan, bata guce ba. Gashi ba kahiri ba, Allah ya kace shi da zai dawama cikin wuta, kuma in Allah ya ga dama ya zartar da wannan kyacen da yayi, kaga zai dawama cikin wuta kuma ba kahiri na ba. Wa in lam yanfuz, in ko Allah bai zartar da alƙawarin ba, to fa la fa'idata minhu, mi fa'ida wannan wa'idi din in Allah bai zartar ba? An gane ko? In ya zartar akwai matsala, in ko bai zartar ba, to mi a fa'ida Allah ya yi wannan kyace din ko bai zartar ba? Mala ya ce hadhihi sittatu awjuhin, waɗanga amsoshi guda shidda, wajahi shidda, ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ga ta shidda. Fil jawabi, gaba da amsa, anil ayati, dangane da wannan aya. Mala ya ce to aqrabuha, amma wadda tafi kusa ga zama sawaba, wadda tafi kusa ga zama a karɓe ta, alkhamisu, wagga amsa ta biyar, cewa ba ana nuhin dawwamar dindindin bace. Wajaza'uhu jahannamu khalidan fiha, khalidan ɗin nan ba na dawwamar dindindin na ba, shi an amsa ta biyar ba. Eh, ana nuhin dadewa zai yi cikin wuta, saboda kalimar da khuludu ana iya amfani da ita ga lugar Larabci, ba tana nuna dawama dindindin ba, muddin ba an ambaci abadan baya gare ta ba. In an ambaci abadan, to ta nuna har abada. Innal ladzina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha abada. Kaga abada da aka kawo shi ya nuna dawama ce ta dindindin. To malam ya ce to wadda ta zama kusa ga karɓa ita ce wannan amsar ta biyar. Sun nan wadda ka bi mata ita ma mai dama dama, waccan ta huɗu, ta cewa ambaton dawwama cikin wuta ga wanda ya yi kashin kai sababu sababi ne an ka ambata, saboda kashin kan nan yana iya zama sababin kahirtar shi, wanda kafirta ko shi ke sababanta dawwama cikin wuta. Saboda haka aya ta ambaci sababu sababi ne. Wannan ta huɗu Ita ma kusa take ga wagga ta biyar, amma wagga ta biyar ita ce amsa wadda ta yi gamsarwa. Mas'ala. To nan za mu tsaya ko? To.